'Yar Gado, Episode 21, Episode na 21. Ni kuma a ɗakin Kaka Binta na nufa yau, na manta ina fushi da ita, na same ta tana lazumi, ganina a haka ya sa gabanta ya faɗi, ta ce, "Ke lafiya?" Na faɗo jikinta, ta ce, "Wash, za ki karya ni." Na ce, "Papa na ya ce ba zan sake kwana a ɗakin Amina ba." Ta ce, "Ka ji shiririta, mutum da ɗakin uwarsa hana shi kwana a kan me? Yi shiru abinki, zan gan shi. Ya dawo kenan da fitinarsa da ba ta ƙarewa a kullum." Da ɗan ji daɗi na ce, "Ki ce ya bani in ci gaba da kwana a ɗakin." Ta ce, "Na ce ki yi shiru abinki, kwana ɗakin yanzu kika fara." Na tashi na fita na koma ɗaki, nan na kasa kunne ina jiran in ji ta fito ta same shi, can kuwa na ji tana masa magana cewa take, "Me yasa ka ce yarinyar nan ta daina kwana a ɗakin uwarta?" Ya ce, "Baban Muntari, na ga nata ɗakin ya fi na kowa haɗuwa a gidan nan, amma ta je wani ɗakin kwanciya, ai gani na yi idan ni ne ma ba zan iya bacci ba." To kai ka ce, ita kuma ɗakin uwarta ne. Ya ce, "Ba ki fahimce ni ba Baban Muntari, wai fa tare suke kwana, har tana ce min tana jin wani ɗumi a jikin ita Maryama, idan ɗumin ya yi mata illa fa?" Ta yi dariyar manya, ta ce, "Sharif kenan. A ina aka taɓa jin ɗumin uwa ya zama illa ga ɗa? To, da take cikin nata fa, me za ka ce da wannan? Shi ma kenan illa ce?" Ya ce, "Ni kan ba na so, wani tsurfa suka fito da shi na munafunci, me yasa tuntuni bata ja ta suna kwana tare ba sai yanzu, idan ba wani abun suke kullawa ba ita da ɗanta?" Kaka Binta ta yi murmushi ta ce, "Ikon Allah, wani abu za su kulla kuma banda alheri Sharif? Yatta ce fa da kuma wanta, eh, ko ka manta ne, ba fa matar uba ba ce." Ya ce, "Ai sun fi matan uba hatsabibanci, a nan gabanki wani irin hantara ne da tsana ba sa nuna mata, har ke ma kina faɗa akan hakan." Ta ce, "Koma menene da ba su yi mata ba kafin ka dawo?" Ya yi shiru, amma shi san bai amince da maganar Baban Muntari ba, amma ya ce shi kan ba zai lamunci munafunci ba ko kaɗan. Da daddare muna cin abinci duka, amma kowa da abin da yake sakawa a ransa. Na ce, "Ni kan a bani abinci kamar yadda aka saba." Papa ya carab ya ce, "Matso nan in baki, ‘yar Papa." Har da ‘yar dariyarsa. Na kalli Ami, ita kuma bata ɗaga idon ta ba, sannan na kalli Yaya Kabiru, shi ma abincinsa kawai yake ci. Sai na matso kusa da shi da yake akan dainin muke, ita kuma Kaka Binta tana ɗakinta. Ya ce, "Ko ke fa, ‘yan matana?" Ya samu abinci a baki, sai na motsa fuska. Ya ce, "Menene?" Da ƙyar na haɗe. Ya ce, "Ko abincin ne bai miki ba, a dafa miki wani?" Sai a sannan ne Ammi da Yaya Kabiru suka ɗago suka kalle ni, ni ma su nake kallo, na ce, "Ni kan ba zan ci naka ba." Ya ɓata rai ya ce, "Sai nawa ne?" Na nuna Ammi, ya ce, "To ba za ki ci ba. Na ce miki waɗannan ba ƙaunaki suke yi ba. Ta yaya tun da asuba ba a soki ba sai da rana ta take tukuna za a nuna wani salon yaudara gare ki? Eh? Ana nuna miki annabi kina runtse ido Salsabila. Abin da suka ƙi daga baya kamar haɗin baki, kuma in ce haɗin bakin za a nuna miki wani kulawan munafunci, za a cuce ki kina cusa kai, eh?" Sai a nan ne Ammi ta yi magana, ta ce, "Kar ka manta, duk wani abin cuta idan na ga zai cutar da ita, ni ce ta farkon gani, sai inda ƙarfi na ya ƙare, bare ni da kaina a ce kuma ma ga wacce na tsuguna na haifa." Ya daki teburin abinci sai da na tsorata, ya ce, "Kar ki gaya mun zancen banza, kina ƙaunata ne?" Ta ce, "Na fi ka ƙaunarta, saboda ni na sha wahalarta tun daga ɗaukar cikinta har." Ya katse ta tare da nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Ƙarya kike yi munafukar Allah, ina ce a nan nan kan teburin nan kike cewa da haihuwar irin ta gara ɓarinta, ko kin manta ne Maryama?" Sai ga Kaka Binta a kanmu, ta ce, "Wai kai me ke dabunka ne Sharif, me yasa ko da yaushe baka ƙauna a zauna lafiya ne cikin gidan nan? Maryama fa ita ta tsuguna ta haifi Salsabila." Ya ce, "Amma ai ba ta ƙaunata ko kaɗan."
Babu Muntari ta ce, "Tafi can sha sha sha, to ta fi ka ƙaunarta." Ya ce, "Wa, Maryama? Ina, ita da ta tsane ta ba ta son ganinta." Kaka Binta ta ce, "Koma menene, na ce maka ka ƙyale yarinya ta kwanta a inda ta ga dama, ba na son dogon turanci." Yaya Kabiru ya miƙe zai wuce, Papa ya bi shi da uwar harara ya ce, "Tsohon munafuki, to na gano tuggun ku kai da uwarka." Shi ma ya wuce nasa ɗakin yana ta masifa. Ni kuma sai zare idanu nake yi, ina tsoron kar a ce ba za a banni na ji ɗumin uwata ba. Haka aka tashi zuciya ba daɗi, da sauri na shige ɗakin Ammi. Zuwa can sai ga ta ita ma, ta ce, "Kin ga ba ruwana, ki tashi ki tafi ɗakinki, ba na son fitinar fafanki." Na marere ce kamar zan yi kuka na ce, "Ammi, ki yi haƙuri, da ke zan kwana, ɗakina yana ba ni tsoro." Ta yi murmushi ta ce, "Da kike kwana ke ɗaya fa da?" Na ce, "Kai amma da fa kika ce, yanzu kuma na saba da ke." Ta shiga bayi, ni kuma daɗi ya sa har da tsalle na yi a gadon. Washe gari Papa sai ɗaure-ɗauren fuska yake yi, amma ta dafa abinci ta bashi ya ƙi ci har dare, sai ficewa ya yi abinsa. Can wajen ƙarfe 11 ya dawo. Na yi bacci lokacin, ashe da ya dawo ya shigo ɗakin Ammi ya tashe ta, ya ce ta biyo shi ɗakinsa. Abin ya ba Ammi mamaki saboda rabon da ya kira ta ɗakinsa kusan wata 8 sai kuma yau. Ta dai bi shi ɗakin, ni kuma cikin dare na farka sai na lalube Ammi na ji babu ita. Na tashi da sauri na kunna wuta, na yi tunanin tana bayi ne. Na yi ta jira har wajen mintuna 30, sai na je ƙofar bayan na kira sunanta shiru. Na buɗe bayan ban ganta ba. Na fito falonta babu ita, har babban falo ba ta nan, kicin ma duk ba ta nan. Sai kawai na koma ƙofar Papa na shiga bugawa ina kiransa. Ya taso ya buɗe ya ce, "Ke lafiya, menene?" Na ce, "Ban ga Amina ba ne, ka fito mu neme ta, ba ta ɗakinta kuma na buɗe ko'ina a gidan ba ta nan." Ya yi tsaki ya ce, "Ki je kawai ki kwanta, ba za ta ɓata ba." Na ce, "To amma ka sani ko sace ta aka yi muna bacci?" Abin ya ba shi dariya amma ya dake ya ce, "Wa zai shigo ya sace ta? Tana nan zuwa, ki je ki kwanta a gadonta, ba kin ce ɗakinta kike son kwana ba yanzu?" Na ce, "Eh," kamar zan yi kuka. Ya ce, "To ai sai ki koma ki ta baccin ki ko?" Na fara hawaye na ce, "To ai ba ta ɗakin, kuma ni a jikinta nake bacci." Ya ce, "To ki je, tana nan zuwa." Na ce, "To." Na kalle shi cikin tuhuma na ce, "Ko kai ka sace ta?" Bai san lokacin da dariya ta suɓuce masa ba, ya ce, "Ni da matata a ce na sace ta? Ɗakin mijinta fa ta zo." Na ce, "To ai ba ta ce min za ta zo ɗakin ka ba." Ya ce, "Ikon Allah, idan za ta je ɗakin mijinta sai ta nemi izininki?" Na ce, "Eh, saboda tare muke kwanciya." Ya yi shiru ya rasa mai zai ce min, sai ya kalle ni ya ce, "To ita ma daga yau ɗakin mijinta za ta dinga kwana." Na fashe da kuka na ce, "Me yasa tuntuni ba ta kwana a ɗakin mijin nata sai da na fara kwanciya kusa da ita?" Ya ce, "Tana kwana mana." Na ce, "Ni ban taɓa gani ba ko da wasa." Ya ce, "To yanzu kam da gaske za ta dinga taya mijinta kwana." Raina ya ɓaci, na ce, "To ni kuma ba?" Na faɗa cikin kuka. Falon ya amsa har Kaka Binta ta buɗe ƙofa jin kukana, dama tana na filfili ne, ganin mu a haka ya sa ta fito, shi kuma ya koma tare da rufe ƙofar. Ta ƙaraso ta ce, "Ke lafiya a daren nan, me ke faruwa?" Na ce, "Ba Papa ba ne ya ce wai ita ma a ɗakinsa za ta dinga kwana, bacin tare da ni muke kwana?" Ta ce, "Oh, ni Binta, ina ganin abu a gidan nan. To ina fafan naki?" Na ce, "Ba ya gudu ɗaki ganin kin fito ba saboda kar ki masa faɗa?" Ta ce, "To zo mu je mu kwanta da ke a nawa ɗakin." Na ce, "Tab ɗijan, ba inda za ni, ki je kawai ki yi kwanciyarki, ni ba zan kwanta ɗakin ki ba, ki damu mutane da snoring." Ta ce, "Ki ba sauro ɗakina."
Na ce ke ba sauro na ce ba, min shari ne da ke. To ba zan je ba, zo abinki, ki ƙyale fafanki da matarsa. Na ce ba za ni ba, na ce ko? Ta yi lallashi na na ƙibanta, ta ce to ni na koma ɗakina. Haka ta wuce abinta, ni kuma na ci gaba da kuka har da ɗaga murya. Ba shiri amma ta fito ta ce wuce mu je fitinanniya. Na riƙe ta, ta ƙwace hannunta. Muna shiga ta hauni da faɗa wai ba ni da hankali zan dinga ihu cikin daren nan. Na ce to ban ganke ba ne ai. Ta ce rufe min baki, da baki ganni ba me zai cinye ki a ɗakin? Na ce to me kika je yi a ɗakin Papa a daren nan? Na gaba. Ta kai hannu za ta buge ni, na kauce. Ta ce ubanki na je yi, ki kiyaye ni fa. Na ce to kar ki sake bari na dan Allah Amina. Ba ta ce komai ba, ta kwanta abinta cikin takaicin muni da papana. Shi ma da ya kira ta ashe cewa kawai ke ma daga yanzu anan za ki dinga kwana tun da abin iskanci ne da renan arziki, ke ma ki ji ɓacin ran da kika sani. Ta ce to ai ‘yarka za ka ɓata wa rai ba ni ba. Ya ce ƙarya ne, ke ce kika nemi ta dinga kwana da ke, domin haka ba za ku kwanta waje ɗaya ba, zan kuma gani mu zuba, in kin san wata ai baki san wata ba. Ta yi murmushi ta ce to shi kenan za ka gani. Shi ne can suka ji kirana da kuma buga ƙofa, sai ta sa dariya ta ce ɗaya kenan. Shi kuma ya ce kwanciya ce dai ba za ku yi tare ba, bari in je in ji damuwarta. To shi ne muka yi ta fama da shi har kakabinta ta fito, shi kuma ya koma saboda ba riga a jikinsa. Ta ce yaya ta haƙura ne ko in taso? Ya ce ba inda za ki ga baban mantari. Nan ya fito ya taɓi leɓensa ya ce kawai. Sai muka ji ihunta da buga ƙofa. Ya ja wani uban tsaki ya ce tashi wuce, dama kun shirya hakan ke da ita, amma zan yi maganin ku duka har ita Salsabilar. Wuce, kar ki tara min jama'a a daren nan. To shi yasa ta fito da sauri cikin dariya, amma gani na yasa ta gintse. Haka muka kwana kamar jiya, kowa da nasa zancen zuccin. Washe gari kuma Papa ya kira Yaya Kabiru ya ce in shirya ya kai ni wajen Momi Sharifa, za mu hutu can ƙauyensu da mijinta da ‘yarta Ummi wajen kakanninsu. Daga nan za mu wuce ƙauyensu Ammi. Daɗi ya kama ni, na ce to, ya ba da kuɗi a yi masu tsaraba. Haka ko aka yi, na tattara kaya kamar mai gudun hijira, har Amina faɗa, na ce mata akwai wanda suka yi min kaɗan, zan kyautar a can. Ta ce gaskiya ne, Allah ya miki albarka ya sake ɗore haka har abada. Na ce amin. Tsaraba sosai muka yi, a motata muka tafi, sai a ranar yaya ya taɓa shiga. Muna ta hira, sannan yana ta min faɗa kan na fitine su a can, banda dukan 'ya'yan mutane da neman tsokana a gari, ƙauye ne sai ki sha duka a banza, in gaya miki. Na taɓe baki na ce ni yaya ka san ba na tsokana faɗa, sai dai ni kuma in an neme ni ba zan ƙyale ba kowaye shi. Ya ce to wallahi za ki jibgu ba ruwana. Sai na ƙarshe sallah a kan lokaci. Da fatan kin gane. Na ce insha Allahu zan dinga yi. Muka isa gidan su Momi Sharifa, suna ta murnar gani na, muka rungume juna ni da Ummi. Ta ce iye ke ce haka, dubi yadda kika girma tab har da riƙe haɓa. Ni kuma haushi ya kama ni saboda gani na yi sa'anni muke, na ma ba ta kwanaki 5, amma dan rainin wayo ta ce ni ce haka. Amma na share na ce ai ke ce zan faɗa ma hakan, dube ki kamar kazar gidan gona. Ita kuma kamar gyambo don ta fi ni son girma ga kuri da iya yi. Ta ce ba na son maganar banza, ni ɗin ce kazar gidan gona? Na ce oho, ashe fa ta Hausa ce, to mu je ko ƙanwata? Na riƙe hannunta ta ce ni sake ni, kin cika reni wallahi, baki san na gaba da ke ba. Na ma na haɗe don ba na son yaya ce daga zuwa na kuma ya yi min faɗa. Na ce to ba na ce ki yi haƙuri ba? Sannan muka shige gidan, yaya dai na jin mu bai kula mu ba. Ta ce ki yariyan nan da reni kike, gaskiya ba za mu shirya ba ko kaɗan, don ni ba na ɗaukar reni ko da wasa. Duk abin da take yi ina nan ina tara ta.
Ta ɗan manta ni ne don ta ga ta yi ƙiba kamar wadda ta sha yis, shi yasa take mun rashin kunya, amma zan gyara mata zama, bari yaya ya tafi. Can kuma ta ce, wai ke don gidanku ina ta magana baki ji ba ne? Da ɗan saci kallon yaya Kabiru don ta kai ni makura. Shi ma ashe don jin haka ya juyo ya kalle ni ko me zan yi, ya ga zahiri raina ya ɓaci, ya ce, ke me yasa baki da waye zagi ne? Ummi ta ce, to yaya ba ita ce da raini ba, wallahi tuntuni ina ta mata magana ta yi banza da ni. Ya ce, to ai bata ji ki ba ne. Ta ce, yaya kenan, kai da kake nesa da ni ka ji bare ita?